إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 17 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 17 ga watan uku miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda ba mu gushe ba muna cikin tafsirin Suratul Mu'minun, wanda a yau insha Allah za mu ci gaba da tafsiri daga kan aya ta 109 bi iznillah. Muna marabtar baƙinmu da suka zo daga Maiduguri don kawo mana ziyara a wannan majalisi, Malam Abubakar, Malam Bakura da abokin tafiyarsu. Allah subhanahu wataala ya ba da ladan zumunci, kuma Allah ya bai da ku lafiya. Kafin mu shiga, za mu ansa tambaya ɗaya ko biyu daga cikin tambayoyin da suka zo hannu. Wannan yana cewa, assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, amin. Ya ce, don Allah Prof, muna neman ƙarin bayani akan waɗannan hadisai masu lamba 298 da kuma mai lamba 302, waɗanda Imamul Bukhari ya kawo su, da kuma aya ta 222 a cikin Suratul Baqara, saboda wasu daga cikin 'yan ƙalaƙato, wato 'yan tatsine, suna kawo shubha ga mutane akan waɗannan hadisai da ita wannan ayar. To na farko dai, za ka gaji da tattara irin waɗannan a wajen 'yan ƙalaƙato ko kuma 'yan tatsine, saboda ba su da aikin yi sai wannan. Kuma ni na tabbatar ba wai wani ƙoƙarinsu ba ne, kakka ɗauka wai suna zuwa ne su karanta hadisin Bukhari ko su karanta, a'a. Akwai wasu manyan 'yan ƙalaƙatan na duniya waɗanda su suke kawo musu, su kuma su ɗauko. Mu namu nan ai daƙiƙai ne, yawanci satar ansa ce. Yanzu wannan abin da ka kawo na maganar hadisin Aisha da hadisin Maimuna na cewa suna al'ada amma suna kwantawa a makwanci ɗaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suke ƙoƙarin rusa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama su suka kawo wannan. Saboda haka su ma satowa suka yi. Duk yawanci waɗanda suke sukan hadisai a yanzu, za ka samu shubuhoyin da suke ɗaukowa, shubuhoyin da suke faɗa, ɗauko su suke yi daga gurin wasu. Sai wasu can sun musu tunanin, sai su ɗauko su zo suna baza riga, suna nuna kamar wani ƙoƙari suka yi, su suka je suka binciko. Ba wani bincike da kai. Ka yi sacin a Google wannan shubhar, za ka ganta da ansar da aka bayar a kanta. So ba wani abu ba ne wanda yake sabo suka kawo, saboda ba su da ma ƙwaƙwalar da su yi tunanin, duk sata ansa ce. To kuma rashin sa'ar da suka yi, su ma waɗancan da suke tsara musu ɗin, su ma ba tunanin, ba ƙwaƙwalwar. Saboda haka sai su riƙa tsara abin da ba ta inda za su iya fita. Ƙoƙari kullum suke yi su ce Bukhari da Muslim da sauran malaman hadisi sun ruwaito hadisai na ƙarya waɗanda suka saba wa ayoyin Alƙur'ani. Kullum abin da suke ƙoƙari su tabbatar kenan, saboda Su cire maka jin girman waɗannan littattafai guda biyu da kuma sauran littattafan sunna. Idan aka rusa maka Sahih Bukhari, Sahih Muslim da sauran kutubus sunan, kutubul masanid, manyan littattafai na tafsiri da littattafai na fiqhu da littattafai na aqida, duk aka rusa maka waɗannan, to sai ya zanto an barka daga kai sai 'yan ƙalaƙatu, daga kai sai 'yan tatsi ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah subhanahu wata'ala ya saukar masa da Alƙur'ani kuma ya ɗora masa alhakin yayi wa mutane bayani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Allah ya ɗora wa Annabi sallallahu alaihi wasallam alhakin yayi wa mutane bayanin Alƙur'ani. To yau an waye gari sun ce duk abin da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na bayanan da yayi ƙarya aka yi, babu sauran gaskiya cikin abin da aka ruwaito, duk ƙarya ce. Bukhari maƙaryaci ne, Muslim maƙaryaci ne, Tirmidhi, Ibn Majah, Nasa'i, Imamu Ahmad, Imamu Malik, duk maƙaryata ne. Saboda haka an rusa maka duk abin da suka taskake na bayanan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yayi, wanda ya sanar da sahabbansa, suka sanar da tabi'ai, tabi'ai suka sanar da atba'ut tabi'ina, har ya zo kan malaman da suka yi aikin tattara waɗannan bayanai sama da shekara 1000 da wani abu. To idan suka rusa bayanan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, aikin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shi zai yi kuma yayi, suka rusa, to shikenan su sai su karɓi aikin su yi da kansu. Tunda dai ba zai yiwu ba, dole a yi bayani. Da haka suke aje kujera a sa mutane gaba ana musu bayani, bayanan dai dole a yi shi. To tunda aka ce ba za a karɓi na Annabi ba, kuma duk wanda ake da shi sama da shekara 1000 da malamai da duk duniya ta haɗa kansa suka ƙaryata shi haka kawai da fatar baki, to kaga wannan litubayyana linnasi din sun karɓe shi, sun mayar da shi wajen su. Su yanzu su suke bayanin. To waɗannan hadisai guda biyu da yake ishara zuwa gare su, akwai hadisin Aisha, akwai hadisin Maimuna, a Ummu Salama, wanda dukkansu suna cikin Sahih Bukhari, suna cikin Sahih Muslim, wanda suna faɗar irin mu'amalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi da su, duk da cewa suna jinin al'ada. Baya guje musu, baya ƙaurace musu, yayi watsi da su, ya nisance su. A'a, yana jawo jiki, har ma yana kwanciya da su a cikin akan shimfiɗa ɗaya. To sai suke cewa ai Allah subhanahu wataala ya ce wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid fala taqrabuhunna hatta yatahharna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Suka ce to gashi Allah subhanahu wataala ya ce wa yas'alunaka 'anil mahid, suna maka tambaya game da jinin al'ada. Qul, ka ce huwa adhan, shi jinin al'ada ƙazanta ne, cutarwa ne, cuta ce. Fa'tazilun nisaa, ku nisanci, ku ƙaurace wa mata fil mahidi, a lokacin al'adarsu. Wala taqrabuhunna, kakku kusance su. To sai suke cewa to yaya za a yi a ce Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummar musulmi kar su kusanci mata lokacin da suke al'ada, kuma ku ruwaito wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwantawa shimfiɗa ɗaya da matansa yayin da suke al'ada? Ai kun ga wannan ya ƙaryata Alƙur'ani. Ba wannan ita ce da'awar ba? Wannan ita ce da'awar. Allah ya ce fa'tazilun nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna. Shi kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya tabbata a sunnarsa. To da yake kamar yadda muka ce su ƴan ƙalaƙatan waɗancan, su ƴan tatsinan farko, ko in ce ɗan tatsina na duniya, waɗanda su suke kitsa musu wannan kitsatsiyar, su kuma su kwasa zama kamar a kukuturu su ta maimaita abin da waɗancan suka faɗa. Ba hankali, ba tunani, ba nassi kuma. La sam'a wala aqla. Qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Fa haula la sam'a wala aql. Ba sai aiki da nassin ba, ba sai aiki kuma da hankali ba. Aya ta buɗe da cewa yas'alunaka 'anil mahid, suna maka tambaya game da al'ada.
Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suke tare da shi a Madina suna tare da Yahudawa, suna tare da Yahudawa a gari guda. Tun kafin Annabi ya yi hijira, ka sani akwai Yahudu, akwai Yahudun Banu Nadir da Banu Qainuqa da Banu Quraiza, wanda suna zama zaune a cikin garin Madina kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira. Saboda haka sun gauraye da Larabawa, kabilar Al-Aus wal Khazraj, manyan kabilu ne na Larabawa biyu da suke zaune a cikin garin Madina, suna tare da Yahudawa. Abin da yake cikin littafin Yahudawa har yanzu in ka duba Old Testament za ka ga wannan maganar game da mace mai al'ada. Mace mai al'ada a dokar Yahudu ba a zama da ita. Idan ka taɓa mace mai al'ada, tana al'ada sai ka taɓa ta, to za ka zauna cikin najasa ne har zuwa yamma. Hakanan idan ka taɓa abin da ta taɓa, in ka zauna inda ta zauna, in ka shafa abin da ta shafa, in kuma ka kuskura ko kwanta da ita a guri guda, ita daman kwana 7 aka bata, za ta zauna cikin najasa har sai bayan kwana 7 sannan za ta tsarkaka. To kai ma in ka kuskura ka kwanta da ita a mayafi ɗaya ko a shimfiɗa ɗaya, to kai ma ka shafi wannan najasar da take tare da ita, sai ka kwana 7 baka da tsarki. Wannan yana nan har yanzu a rubuce a Sifirin Lawiyin, yana nan a rubuce a cikin Old Testament. To saboda haka Larabawa waɗanda suke zaune a Madina sun ɗan fara ɗaukan al'adu na Yahudawa, saboda suna kallon Yahuda a matsayin wasu masu ilimi, tunda su ne allazina utul kitab, ko su ne aka bawa littafi, su ma suna musu tutiya da cewa su suna da ilimi. To sai suke kwaikwayon su akan wannan abu. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Anas. Sahabbai suka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam game da abin da suka ga Yahudawa suna yi. Idan mace tana al'ada ba a zama da ita a wuri guda, ba a cin abinci da ita, ba a shan abin da ta sha, ana guje mata. To sai suka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce if'alu kulla shay'in illa nikah. Ku yi duka wata mu'amala da matan ku yayin da suke al'ada in banda abin da ya shafi kwanciyar aure. Saboda haka sai Yahuda suka samu labari suka ce kai, shi mutumin nan yanzu ba zai bar wani abu namu ba sai ya saba mana a ciki. To shine wannan ayat ta sauka, wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu ma'anar abin da ake nufi da fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Fil mahid, al mahid masdar ne, ko kace masdar ne, ko kace ismul masdar, ko al ism ko al masdar. Fil mahid ay waqt al mahid, ko zaman al mahid, ko kuma fil mahid makan al mahid din. Saboda haka yayin da mace take al'ada, lokacin da take al'ada, fa'taziluhunna, ku nisance su. Nisantar tasu shine kada ku kusance su, shine lafazin gaba ya fassara wala taqrabuhunna. Alqirban bi kasri alqaf shine aljima, shine alqirban bi kasri alqaf. Kun sani cewa alqur'ani baya fitowa baro baro yana faɗar wannan abu, yana yin kinaya ne. Haka ɗabi'ar alqur'ani take, wala tubashiruhunna aw lamastumun nisaa nisa'ukum harthun lakum fa'tu harsakum anna shi'tum nisa'ukum hunna libasun lakum wa antum libasun. Haka dai alqur'ani yake, ba inda yake fitowa baro baro. Saboda fala taqrabuhunna, kakku kusance su, ana nufin kakku tara da su. Wannan shine abin da duka al'ummar musulmi suka yi ijma'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a aikace cewa ga abin da ake nufi, ku yi dukkan wata mu'amala da su, ba kamar yadda Yahudawa suke yi ba ko Nasara. Akwai wata kabila ta Laraba ta Nasara da suke ƙaurace, da ake ɗauke mace in tana al'ada sai aka yi ta wani guri can aje ta sai ta gama ada da ita. To Annabi ya nuna a'a, ba haka abin yake ba. Za ku zauna da su ɗaki ɗaya, za ku zauna har shimfiɗa ɗaya, za ku ci abinci tare, za ku yi dukkan wata mu'amala, za ku taɓa su, za su taɓa ku.
Amma ba za a yi saduwa ta aure ba. Shine ma'anar fala taqrabuhunna. Shi yasa a ƙarshe, a gaban, a ƙarshen aya ya ce fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Don ka ƙarshen ayar yana nuna maka abin da aka hana din ko? Shine fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Sannan kalmar fa'taziluhunna da ake cewa ku ƙaurace musu, su sun tana ka ce fa'taziluhunna wala taqrabuhunna, suka ce suka fahimci kawai ana nufin ku ƙaurace musu. Zai zama a bisa mazhabar tatsine, a bisa mazhabar tatsiniya, in mace tana al'ada kakka yadda ka matsa kusa da ita. Shi ne ba haka lafazin suka fassara shi ba, kan ku kusance, tunda kusancin su ba su ɗauke shi a matsayin mu'amalar aure ba. Zahirin abin da suke ɗauka kakka zama kusa kenan. Idan mace tana al'ada da ka ganta ka gudu, ku yarda ku matsa kusa da juna, ballantana ta taɓa ka ko ka taɓa ta. Ban sani ba dai a mazhabar wani hukunci suka yanke in an taɓa juna, ta ɗan zungure ko ka ɗan zungure ta, ya kamata dai ɗan tatsi da ya ba da ansa, tunda dai an ce fala taqrabuhunna, kar ku kusance su, wanda aka tunda an fassara kusancin shine kakka matsa kusa da ita, ko abin da annabi ya bayyana mana shi Allah ce mana bayanin, ko mu ya bayyana mana me ake nufi, babu da matsala, mu mun gama samun bayani. To amma kai yanzu tunda tatsina ne zai bayani, to tatsina sai ya gaya maka fala taqrabuhunna, kakka kusan, kakka matsa kusa da su. To idan aka kuskure kai tatsine da ita tatsina kuka taba juna, ya za a yi kenan? Mai hukunci a mazhabar tatsiniya? Wanka za ku yi, istighfari za ku yi, tuba za ku yi, ya za ku yi? Sannan in mace tana al'ada ya za a yi? Za ta shiga kasuwa ko ku a'a za ta koma, za a yi itizalin ta kamar da ce fa'taziluhunna, a mai da ita can wani guri a rufe ta kamar yadda da Yahudawan suke yi. Hakan mazhabar Yahudawan za ku gaya wa mutane ko kuma za ku gaya musu? Dai ya kamata dai fala taqrabuhunna ɗin nan dai ku dabbaka ta a bisa bayanin malamin tatsine, tunda an ce na annabin ba ƙarya ne. A sannan Allah subhanahu wata'ala a cikin suratun Nisa da ya maganar lokacin da aka da miji ya kula da matarsa tana neman ta kangare, Allah subhanahu wata'ala ya ce fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji. Wahjuruhunna, alhijran a larabci ne kauracewa ko? Kauracewa, ku kaurace musu fil madaji. Idan a bisa mazhabar dan tatsi ne, fahjuruhunna ya kamata ya tayi hijira, ya hijira. Idan miji da mace suka samu saɓani, to kawai fahjuruhunna, ku yi musu hijira. Ka ɗauki kayanka, in kana Bauchi ka tafi ka koma Katsina, ko in kana Dutsen ma ka dawo Bauchi, saboda an ce ka yi hijira. Saboda in dai har za ka ce za ka ɗauki lafazi ba tare da ka duba siyaki ba, kaga Allah ce fahjuruhunna fil madaji. Madaji shine gurin kwanciya. Kana gurin tare da ita a kwance akan shimfiɗa, amma baka kusance ta ba, shine hijiran din, shine hijirar. Shi ma wannan fala taqrabuhunna din, kuna tare da ita amma ba kusance ta, shine adamul qurban din. Ballantana ma alqirban din, kamar yadda yake a luga yana nufin ba'anal jima'. Abin nan dinsa fi'ilin sa madi qariba kamar sami'a yaqrabu, fala taqrabuhunna qariba yaqrabu kamar sami'a yasma'u, kuma ya ta'adda bi nafsihi, laysa fi'lan qasiran, ba kamar alqurban ba, ce la taqrabu minhu idan kusanci ne, idan shi ko la taqrabuhunna ka kusance su. Saboda haka yadda aka ce fajiruhunna fil madaji, wanda kuma ba ana nufin ka tashi kai kaura ka bar ɗakin ka bar gadan ba ka bar shimfiɗar, ana nufin ka kwanta shimfiɗar amma ka juya mata baya. To haka shi ma nan wala taqrabuhunna abin da ake nufi kenan.
To wannan in muka ce za mu yi dogon bayani za mu cinye lokacin namu. A ilmu tib na zamani ya tabbatar da cewa inda daman illa take a ce an samu kusanci na aure a lokacin da ake abin nan, a nan ne ake samun cututtuka suna ana, amma ba wai a yi mu'amala ta yau da gobe a gaisa, a zauna, a kama juna, a rungumi juna, duk ba wannan ba ne yake kawo illa. Wannan a likitance ma an tabbatar da wannan. Saboda haka ban san da yadda Tatsine za su yi su ɗabbaka ayar bisa fahimtar su ba da bayaninsu. A bisa fahimtar su da bayaninsu, fala taqrabuhunna ɗin nan ya kamata a ce kada a matsa kusa da inda suke ma, ballantana ta yi abinci ta kama ka kana zaune ta aje kusa da kai, a to kun karya ayar. Cewa yas'alunaka 'anil mahid, wa yas'alunaka suna tambayarka. Duk da dan Tatsine ba zai iya ce maka sahabbai ne suka yi tambayar ba ko ba sahabbai ba ne, tunda shi ba karɓar bayanin kowa sai abin da Alqur'ani ya ce. Duk wa yas'alunaka da Alqur'ani ba inda aka faɗi waɗanda suke tambayar. Wa yas'alunaka an dhil qarnayn, wa zuwa suka yi tambayar, musulmi ne ko Yahudawa ne ko waye ko mushrikai ne? A bisa tafsirin dan Tatsi ne bai kamata ya ce mushrikai ba, bai kamata ya ce musulmi ba, bai kamata ya ce sahabbai ba, saboda Alqur'ani bai faɗa ba. Shi kuma ya ce abin da duk ba ya ce Alqur'ani ƙarya ake yi. Wa yas'alunaka 'anil mahid, kai ya kuskura ya subil da baka ya ce sahabbai sun tambaye annabi. Kai ya kuskura ya wannan subil da baka, a koma a saurari tafsirinsu, in wani ya yi subil da baka a tuna masa. Babu inda Alqur'ani ya ce sahabbai ne. To yasalunaka yana iya zuwa mu a tafsiri muna samu ta hanyar bayanai da aka taskake mana. Wa yasalunaka wani lokaci zama sahabban ne kamar irin nan, wa yasalunaka wani zama Yahudawa ne kamar yasalunaka an zil qarnain, Yahudawa ne, yasalunaka anil jibali faqul yansifa rabbi nasfa, da ire-iren su. Kowanne idan muka koma littattafan mu na musulunci wanda duk musulmin duniya suka yadda cewa ingantattu ne, suna mana bayani. Amma yanzu akwai sababbin bayanai na 'yan tatsi ne wanda su kuma nasu bayanin sai an ji abin da suka ce. Allah ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innahu kana fariqun min ibadi yaquluna, lalle shi yadda al'amarin yake, wata ƙungiya daga cikin bayina suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, amanna, mun yi imani, faghfir lana, don haka ka gafarta mana, warhamna, ka ji kanmu, wa anta khairur rahimin, kai ne fiyayyen masu jin kai. Fattakhadhtumuhum sikhriyan, sai kuka riƙe su ababen izgili, hatta an saukum zikri, har suka mantar da ku ambatona, wa kuntum minhum tadhakun, kun kasance kuna yi musu dariya. Inni jazaituhum al-yawma bima sabaru, lalle ni a yau na saka musu saboda haƙurin da suka yi, annahum humul faizun, da cewa lalle su ne masu samun babban rabo. Da Allah subhanahu wata'ala ya faɗi narkon ƙarshe da magana mai zafin gaske da za ta samu wato kafirai a wuta, na cewa ikhsa'u fiha, qala ikhsa'u fiha wa la tukallimun. Allah ya ce ku zauna cikin kaskanci a cikin wuta, kar ku sake yi min magana. Sai kuma Ubangiji subhanahu wataala yake tuna musu abin da suka riƙa yi a nan duniya, wanda har ya jaza musu samun kansu cikin wannan mummunan matsayi, samun kansu cikin azabar Allah. Innahu kana fariqun min ibadi, Yadda lamarin yake, akwai wasu jama'a, wata jama'a daga cikin bayina. Jiya mun ce wannan idafa ta tashrif, bayina na kirki masu daraja, yaquluna, suna cewa cikin kaskantar da kai gaban Allah subhanahu wata'ala da tadarru'i da nuna cewa masu buƙatuwa ne zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, su masu gazawa ne. Suna tawassali da imaninsu. Imaninsu ya ƙunshi kyawawan ayyukansu, don ba a samun imani sai da kyakkyawan aiki. Al'iman qaulun bil lisani wa i'tiqadun bil jinan wa amalun bil arkan. Saboda haka amanna da suka ce shine imanin da suka yi na gaskata Allah da manzansa da abin da ya zo musu da shi da kuma kyawawan ayyuka da suka aikata. Suna tawassuli da wannan, suna kamun kafa da wannan a wurin Allah subhanahu wataala, suna cewa faghfir lana, ka gafarta mana. Wannan yana nuna cewa sun fi duba janibin gazawarsu da janibin laifukansu akan janibin ihsaninsu, kyautatawarsu. Bayan Allah ne na ƙwarai, ba su zama kuma bayan Allah na ƙwarai ba sai da suka yi kyawawan ayyuka. Balma daga cikin kyawawan ayyukansu akwai imani da suka yi, shine mafi kolin abin da suka yi mai kyau, imani da Allah. To amma ba su ce ya Ubangiji ka saka mana akan abin da muka yi ba, ba su kawo wannan ba, sai suka kawo magana gafara. Gafara shine ka lulluɓe mana laifukanmu, ka yi mana afuwa, ka kawar da kai daga laifuffukanmu. Sai ya zanto janibin laifinsu suke dubawa, ba janibin ihsaninsu ba, ba janibin kyawawan ayyukansu ba, wanda yake nuna maka cewa ba su rudu ba kuma ba su rudu kansu ba. Sun ɗauka duka abin da Allah subhanahu wataala zai ba su na sakamako falala ce daga gare shi, amma ba wai dan sun cancanta dole a ba su ba. Sai dai Ubangiji subhanahu wataala ya musu falala, ya yi musu rahama, ya musu, amma ba wai dan ya zama bashi akan Ubangiji sai ya biya su ba. Shi yasa ba su ma kalli wannan janibin, sai suka kalli janibin gazawarsu. Da haka addu'a su sai ta ƙunshi neman gafara, faghfir lana, ka yi mana gafara, warhamna, kuma ka ji kanmu, ka yi mana rahama. Domin babu wani abin da zai kai su zuwa ga samun sakamako na ubangijinsu sai rahamarsa, amma ba wai cewa su dole ne a saka musu ba saboda aikin da suka yi ya cancanci su sayi aljanna da dukiyarsu. Sai dai falalar Ubangiji zai sa ya musanya musu ayyukan nasu da wannan gidan aljanna din. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa lan yudkhila ahadan minkum amaluhu aljanna, ba ɗaya daga cikin ku wanda aikinsa ne, tsuran aikinsa, zallan aikinsa zai kai shi aljanna. Suka ce wala anta ya rasulullah, har ma da kai ya ma'aikin Allah? Sahabbai ce wala ana, har da ni, illa an yataghammadani Allah bi rahmatihi, sai dai Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Saboda haka duk abin da Ubangiji subhanahu wataala yau bawansa na azaba fa bi adlihi, adalcinsa ne. Duk abin da ya bashi na kyakkyawan sakamako na gidan aljanna na ɗaukaka fa bi fadlihi, to falalarsa ce. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un. Da falalar Allah da rahamarsa sai musulmi mu'minai su farin ciki, su nuna farin cikin su da falalar Ubangiji da rahamarsa. Duk tafi abin da suke tattarawa na ƙyale-ƙyalen duniya. To shine suka ce warhamna wa anta khairur rahimin, kai ne fiyayyen mai yin rahama. Duk wani wanda zai nuna jin kai da tausayi bai kai Allah subhanahu wata'ala ba, domin abin da ya halitta na tausayi kaso 99 suna wajensa, kaso 1 ne ya saukar a cikin bayinsa, cikin halittunsa gaba ɗaya. Da shi ne uwa take tausaya wa ɗanta, uba yake tausaya wa 'ya'yansa, da shi ne dabba take tausaya wa 'ya'yanta. Da wannan kaso ɗaya ne duka irin abin da za ka gani na tausayi ya baka sha'awa a doron ƙasa, daga cikin wannan kaso ɗayan ne. Kaso 99 Ubangiji subhanahu wata'ala ya bar su a wajensa don ya yi wa bayansa rahama da su, cewa rahmati wasi'at kulla shay. Zaka rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala ta yalwaci komai. Saboda haka suka roki Allah subhanahu wata'ala gafara da rahama, kuma suka yi tawassuli da aikin su mai kyau. Da kamar yadda muka nuna a jiya cewa wannan yana ɗaya daga cikin nau'in tawassuli da shari'a ta yadda da shi, Ka kai kamun kafa da kyakkyawan aikinka, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake gaya mana, mu'minai suna addu'a: rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum rabbana fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Suka ce, ya Ubangiji, innana sami'na munadiyan yunadi lil iman, mun ji mai kira yana yin kira zuwa ga imani, yana cewa an aminu bi rabbikum, ku yi imani da Ubangiji ku, fa amanna, to Ubangiji mun yi imani. Aiki da yayi, azumi ne ko sallah ce ko sadaka ko sada zumunci ko taimakon wanda yake buƙatar taimako, ko kowane irin aiki da za ka yi na alkhairi, kana iya tawassuli da shi, ka yi kamun kafa da shi: ya Ubangiji, wannan aiki da na yi, ya Ubangiji, idan dan kai na yi shi, ya Allah, na yi ikhlasi a cikinsa, ya Allah, ka biya min buƙata iri kaza da kaza da kaza. Wannan tawassuli mai kyau. Sannan a cikin addu'ar yaro suka yi tawassuli da sunan Allah, wanda Allah subhanahu wataala shi ma yayi umarni ayi tawassuli da wannan: walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, walid'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Allah subhanahu wataala ya umarce mu mu roƙe shi da ta hanyar tawassuli da mafi kyan sunayensa, kamar yadda a nan suka roƙe shi suka yi tawassuli da sunansa Arhamur Rahimin, wanda ya fi kowa rahama cikin wanda ya fi duk wani masu rahama rahama. Kana neman gafara, ka yi tawassuli da sunansa Al-Ghafur. Kana neman arziki, ka yi tawassuli da sunansa Ar-Razzaq. Kana neman izza, ka yi tawassuli da sunansa Al-Aziz. Duk abin da kake nema, ka yi tawassuli da sunansa da ya dace da wannan buƙatar taka. Wannan shine falillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. To wannan yana daga cikin at-tawassulul mashru', tawassuli da shari'a ta zo da shi ta kuma amince da shi, ka yi tawassuli da wannan. To haka waɗannan bayan Allah suka zanto sha'aninsu sha'anin Ubangiji ne kawai, ba su damu da ku ba, har wato al'amarinsu tsakaninsu da Ubangiji ne ya dame su. Amma fattakhastumuhum sikhriyan, sai kuka mayar da su ababen yi wa izgili, kuna musu izgili. Wannan sikhriyan a wata ƙira'ar Kisa'i da Hamza da Abu Ja'far da Khalaf suna karanta ta sukhriyan bidamm sin, fattakhastumuhum sukhriyan. Amma sauran jumhur suna karanta ta sikhriyan bi kasri sin. Yawa daga cikin malaman lugha da malaman tafsiri sun ce duk ma'anar su ɗaya, suna nufin izgili. Wannan shine abin da aka samu daga manya-manyan malaman lugha, Sibawaihi da Al-Khalil, suna cewa sikhriyan da sukhriyan da abu ɗaya yake nufi, as-sikhri da as-sukhri. Amma an samu wasu daga cikin malaman lugha kamar Kisa'i da Al-Farra suna rarrabewa cewa sikhriyan ana nufin izgili, sukhriyan kuma ana nufin bautarwa ko kuma hidimtarwa. Fattakhadtumuhum sukhriyan, wato kuka mayar da su masu yi muku hidima. To amma dai yawancin malamai sun fi karkata akan cewa ma'anar ɗaya ce, da sikhriyan ɗin da sukhriyan ɗin, duk ƙira'o'in biyu duk ma'anar su ɗaya. Fattakhastumuhum sikhriyan, sai kuka mayar da su ababen yi wa izgili, kuna musu dariya, kuna musu izgili, kuna wulaƙanta su, kuna nuna cewa wasu galabaitattu ne, wasu miskinai ne, wasu masu rauni ne waɗanda ba su isa ba. Kamar yadda kafiran Makka suka riƙa kallon sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko da suka yi imani da shi, wanda suka kewaye shi, irin su Bilal al-Habashi, irin su Suhaib ar-Rumi, irin su Khabbab ibn al-Arat, irin su Ammar ibn Yasir, ire-iren waɗannan sahabbai waɗanda ba su da gata a garin Makka, masu rauni ne, To suna musu kallon wasu raunana, wasu marasa galihu, da haka suna musu izgili da irin wannan. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa wannan izgilin da kuke yi musu shine ya mantar da ku zikiri, ambatona. Maimakon ku tsaya ku yi tintintini cikin abin da ake karanta muku na Alkur'ani ko wa'azantu, sai ya zanto kawai kun mai da hankali wajen yi wa bayan Allah na ƙwarai, waɗanda su gaba ɗaya hankalinsu ya koma kan bautar Allah, suna roƙonsa ba dare ba rana, suna neman gafararsa, ko kuma kuna ta musu izgili, kuna ta musu wato wulaƙanci. Hatta an saukum zikiri, har suka mantar da ku ambatona. Wato kuka shagala da sukhriya maimakon ku tsaya ku lura da abin da ake gaya muku, ku tsaya ku yi tunani akan wa'azin da ake muku, ku fahimci ayoyin da ake karanta muku, ku yi aiki da su. Wasu malamai sun ce hatta an saukum zikiri ana nufin zikirullahi azza wajal, suka mantar da ku zikirina, wato kuka daina ambatona, ambato na girmamawa, na bauta. Wasu suka ce ana nufin zikirullahi wal iman, wasu suka ce ana nufin zikirullahi wal qur'an. Duka waɗannan ma'anoni suna ƙarƙashin zikiri ɗin da Allah subhanahu wata'ala ya ambata. Duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi na ayoyi waɗanda ake karantawa duk suna cikin zikiri. Sai ce wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna. Kaga a farko aka ce wa man a'rada an zikri, amma gaba aka ce kazalika atatka ayatuna. Saboda ayoyin Allah din su ne zikirin. Abinda ake karanta masa na wa'azi na ayoyin Allah subhanahu wataala yana kawar da kai, baya tsayawa ya lura da ma'anonin abin da ake karanta masa balle ya aiki da su. To shine wannan nisyanu zikri din da Allah yake nufi a nan. Saboda haka izgili da suke yi ya mantar da su wannan. Wannan wani abu ne da Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa ɗabi'a ce ta kafirai. Suna kallon mu'minai kallo na wulaƙanci. Wa ma nara kattaba'aka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'i wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nadhunnukum kadhibin. Mutanen Annabi Nuhu suka dubi Annabi Nuhu da 'yan tsirarun mu'minai da suka yi imani da shi, suke ce masa wa ma nara kattaba'aka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'i. Ba waɗanda muke ganin suna binka sun yarda da kai sai waɗanda suke kaskantattu a cikinmu, ‘yan wato wawaye marasa hankali, su ne badiyar ra'ayi, waɗanda suke marasa wayo su ne suke binka. Shi yasa Herakl lokacin da yake tambayar Abu Sufyan game da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa su waye mabiyansa, masu rauni ne ko kuma a'a masu ƙarfi ne? Yace bal du'afa'uhum, masu rauni su suke bin sa. Yace haka nan annabawa suke, masu rauni ne suke bin sa. To kasancewar masu rauni ne suke fara imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya zanto wannan ya zama fitina ga su waɗanda suke da galihu, suke da wadata ko suke da sarauta. Sai ke ganin ya za a ce wannan abu ne mai daraja mai kima, amma a ce waɗannan masu raunin su za su fara cin masa ba mu ba. Sai abin ya zama musu fitina. Shi ne Allah yake cewa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'd li yaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina alaysa Allahu bi'alam bishakirin. Ce haka nan muke fitinar sashin su da sashi, li yaqulu, domin su riƙa cewa a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina, yanzu waɗannan su ne Allah ya zaɓa yayi wa baiwa cikin mu. Allah subhanahu wataala ya nuna musu cewa abin ba haka ba ne. Alaysa Allahu bi'alam bishakirin, Allah shi ya san masu godiya, don haka yayi musu sakayya gwargwadon aikin su. Amma abin ba wai magana ta tara dukiya bace ko wadata ko matsayi. Wanda yafi komawa ga Allah subhanahu wataala shine wanda Allah subhanahu wataala zai taimakawa. Saboda haka sai ya zanto sun riƙe su abin izgili. Annabi Nuhu alaihi salam haka suka yi ta masa izgili, taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun.
In kuna mana izgili, mu ma akwai ranar da za kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Duk sanda wata jama'a daga cikin mutanensa suka wuce ta gabansa, sai su riƙa masa izgili. Yace in taskharu minna, idan kuna mana izgili, to mu ma akwai ranar da za ta zo za mu rama abin da kuke yi mana na izgili. Allah na cewa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablik fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Haqiqa an yi ma waɗanda suka gabace ka izgili, manzannin da suka gabace ka an masa izgili, amma da ƙarshe abin da suke izgilin da shi ya auka musu. Allah subhanahu wataala yana faɗa mana innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha qalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Allah ce innal ladina ajramu, lalle waɗanda suke masu manyan laifuka su ne kafirai, kanu minal ladina amanu yadhhakun, sun zamo suna yi wa mu'minai dariya. Wa idza marru bihim yataghamazun, in suka wuce ta wajen su sai su riƙa zindan su, kaga wani wai shi mu'mini ne, kaga shi wai shi yafi kowa tsoron Allah, duba shi sai wani sum yake da ka gan shi kaza kaza kaza, ana ta maganganu baƙaƙe a kansu. Sannan wai zan qalabu ila ahli man qalabu fakihin, in sun koma gida su koma suna murna suna farin ciki cewa sun yi wa mu'minai izgili. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa inni jazaituhum al-yawma bima sabaru, a yau na musu sakayya saboda haƙurin da suka yi. Sun yi haƙuri akan wannan izgili da kuka ta musu, da irin wannan sunaye iri-iri da kuka ba su, da irin sifofi daban-daban da kuke sifanta su da su, da sun wuce a riƙa aibata su, a aibata suturar su, a aibata gemun su, a kira shi gemun dan akuya, a ce musu wuce ka abin da saki wannan ka haye ruwan, aiwa aiwa, ta gaya musu kawai saboda sun ɗabbaka sunna. Akwai wani daga cikin masu tambaya ya rubuto yake tambayar cewa akan sutura, wato yana yin sutura irin wanda sunna ta ce a yi, baya barin tufafinsa suna wuce idan sawu suna jan ƙasa. To sai ya zanto abokansa waɗanda ba su san hadisan da suka yi umarni da haka ba kuma ba su yadda ba, sai suke masa dariya suna masa izgili. To shine yake cewa shi kamar ma ya ƙaurace musu. Idan kana ga akwai alamun alkhairi tare da su, kada ka ƙaurace musu gaba ɗaya, ka ci gaba da yi musu nasiha. Sai dai idan ka ga cewa abin da suke yi zai maka tasiri a zuciya, to sai ka ƙaurace musu. Amma in kana zaton cewa wataƙila za ka iya jawo hankalinsu su fahimci cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama suke wa izgili ba kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya ce uzratul mu'mini ila nisfi saq, fa in kana wala budda fa ila al-ka'bayn wa ma asfala min al-ka'bayn fa fi an-nar. Sitiran mu'mini ta tsaya idan rabin kauri, in ya zama dole ta wuce haka to ta wuce idan sawu, kar ta wuce idan sawu. Wa in kana wala bud, kar ta wuce idan sawu. Fa ma asfala min al-ka'bayn, duk abin da ya wuce idan sawu to fa fi nar, Allah zai kona abin da ya karu a cikin wuta. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa hadisi sahih, hadisin Muslim, hadisin Abu Dharr. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathatun la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilaihim yawm al-qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Abu Dharr ya ce qad khabu wa khasiru, man hum ya Rasulullah? Qala al-musbilu izarahu wal mannan wal munfiqu sil'atahu bi halifin kadhib. Annabi yake cewa mutane uku Allah ba zai musu magana bara da gobe kiyama, ba zai kalle su ba kallo na rahama, ba zai tsarkake su ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Abu Dhar ya ce ya Rasulullahi, waɗannan mutane sun taɓe sun yi asara, su waye su? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-musbilu izarahu, wanda yake sakin tufarsa tana wuce iyaka tana jan ƙasa, da kuma almannan, wanda yake bayar da kyauta ya zo yana gori, ya bayar kuma ya zo yana goranta ma wanda ya bayar ya bawa. Sannan wal munfiqu sil'atahu bi halifin kadhib, Da wanda zai yi ƙarya don ya sayar da hajarsa, ya yi ƙarya cewa kaza na sayi abin nan don a saye ta da farashin da yake so, ko ya ce wallahi an taya abin nan kaza ban sayar ba, kuma ƙarya yake ba a taya ba, don a bashi abin da yake nema. To Annabi ya ce to waɗannan su ne guda uku waɗanda Allah subhanahu wata'ala ba zai musu duban rahama ba. To duk wanda ya san wannan narko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kaga in ya yarda da wannan, to ba zai izgili ba ga wanda shi Allah subhanahu wataala ya bashi ikon kiyaye kansa, ya bashi ikon kare kansa. To wannan izgili shi ya jawo musu. To amma kuma a lahira sai gashi Ubangiji subhanahu wataala ya saka ma waɗannan da aka riƙa yi wa izgili, ana musu kallon gidadawa, ƙauyawa da kansu bai waye ba, sun ƙi yarda su more a nan duniya, su ji daɗi, su fantama, su wataya, su yi abin da suke so, abin da ransu yake so. Duk sun ƙi su daɗin duniya, sun takura kansu, sun matsa wa kansu. Da an ce Allahu akbar su tafi masallaci, sun kamar su suka fi kowa sallah. To sai kuma gashi a lahira Allah ya musu kyakkyawan sakamako, sun zamo su suka samu tsira daga shiga wuta kuma suka samu gidan aljanna. To shi yasa su wato ‘yan wutan idan aka suka shiga wuta, suka duba suka duba ba su ga waɗanda da suke wa izgili a cikin wuta ba, to anan dan ma sai suke ɗime, qalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar takhadnahum sikhriyan am zaghat anhum al-absar. Ce ma lana la nara rijalan, a'a, me ya same mu ne? Ina mazajen nan da ba ma ganin su yanzu, ba ma ganin su anan? Kunna na'udduhum min al-ashrar, mana ɗaukan su wasu ashararai ne, wasu masu matsawa mutane ne, ashararai marasa son zaman lafiya, masu wato cuskuna wa mutane, haka muke musu kallo, ashararai muke musu kallo, wasu masu tsatsauran ra'ayi. Yaya aka yi anan kuma ba mu gansu ba a cikin wuta? Kunna na'udduhum min al-ashrar takhadnahum sikhriyan, daman kawai izgilin da muke musu shikenan kawai. Am zaqat anhum al-absar, ko kuwa idanunmu ne suka karkace ba ma gano inda suke, suna nan cikin wutar tare da mu amma mun kasa gano ina suke. To haka Ubangiji subhanahu wataala yake yi wa mu'minai da suka yi haƙuri a nan duniya, suka jure wa dukkan wata cutarwa da wasu baƙaƙen maganganu da suka ji daga abokan gaba ko daga jahilai. Kamar da Allah ce waje zawon bima sabaru jannatan wa harira. Allah ya saka musu saboda haƙurin da suka yi da a gidan aljanna da kuma alharir. Anan inni jazaituhum al-yawm bima sabaru, akwai idmaj, wato shigar da wata ma'ana a ƙarƙashin wata ma'ana. Allah subhanahu wataala anan ya gaya mana, yana gaya mana ƙarar cewa saboda haƙurin su yayi musu wannan sakayya. Kaga anan akwai ishara zuwa ga falalar haƙurin, akwai ishara zuwa ga falalar haƙurin, kuma akwai ishara zuwa ga cewa izgilin da su waɗannan kafirai suke yi musu shi ya jawo su kuma suka yi haƙuri, kuma haƙurin ya zama musu alheri. Saboda haka rubba zarratin nafi'a, wani abin da za a yi maka ya ɓata maka rai, ya sa ka ji ba daɗi, ƙarshe kuma zai iya zama maka mai amfani. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wani abin ba daɗi, musamman ma a riƙa gaya maka wasu maganganu marasa daɗin faɗa, marasa daɗin ji, ma ka yi ta haƙuri. To wani haƙurin kuma ƙarshe sai ya haifar maka da alheri. To wannan yana nuna maka falala haƙuri. Kuma cewa inni jazaituhum al-yawma bima sabaru, da Allah ya ce na saka musu a yau da abin saboda abin da suka yi na haƙuri. Shi kansa nan akwai cusa haushi a cikin zukatan waɗannan 'yan wuta, waɗannan kafirai, akwai cusa musu haushi. Kamar Allah yana gaya musu cewa ku ɗin nan ku kuka jawo suka samu wannan babban matsayi, ku kuma kuke cikin wannan matsala. Ba ku kuka riƙa yi musu izgili ba, wannan izgilin da kuke musu kuma sai suka yi haƙuri, haƙurin kuma sai ya ja musu amfani, ku kuma ya jefa ku cikin wannan matsayi. Kaga mutumin da kake yin wani abu don ya cutu, kuma ƙarshe sai abin ya zama masa alheri, kai kuma abin ya dawo kanka, to ya fi ciwo, ya fi zafi. Annahum humul faizun, Allah ya ce su ne masu samun babban rabo. Akwai ƙira'ar Hamza da Kisa'i, innahum humul faizun, bi kasr hamzatu inna, innahum humul faizun, kamar ta zama jumla ce isti'nafiya, jumla ce sabuwa, Kuma al-istinaf yana zuwa bi ma'anar ta'lil, wato yana zuwa da ma'anar bayanin sababi, kama ya ce inni jazaituhum al-yawma bima sabaru, a yau na yi musu sakayya da haƙurin da suka yi, innahum humul fa'izuna, saboda su ne masu samun babban rabo, saboda su ne masu samun babban rabo. Innahum a bisa ƙira'ar Hamza da Kisa'i, duk da jumla ce istinafiya, ta zama bi ma'anar ta'lil. Akwai sauran ƙira'ar makaranta annahum bi fathi hamzati anna, anna a nan kaga zahirinta tana zuwa da ta zo da ma'anar ta'lil, wato li'annahum humul faizun, na yi musu wannan sakamako domin su ne masu samun babban rabo. Ko kuma ta zamo bi ma'ana ala ma'ana al-maf'uliyya, ta zamo anna din da wa ma dakhalat alayhi fi ta'wil al-masdar, ay jazaituhum al-yawma bi sabrihim al-fawza, na saka musu da rabauta saboda haƙurin da suka yi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya saka musu da gidan aljanna, ya saka musu da ni'imar aljanna, ya kuɓutar da su daga azaba. To kamar yadda Allah ce fal yawm alladhina amanu min al-kuffari yadhhakun ala al-ara'ik yanzurun hal thuwiba al-kuffaru ma kanu ya'malun, ma kanu yaf'alun. Allah subhanahu wataala ya ce fal yawma, to a yau, alladhina amanu min al-kuffari yadhhakun, a yau kuma mu'minai ne za su riƙa yi wa kafirai dariya. Aljaza'u min jinsil amal, abin da suka yi su ma a yi musu. Saboda haka a yau kuma mu'minai ne za su riƙa yi wa kafirai dariya. Daga ina? Alal ara'iki, daga kan gadajensu na aljanna, yanzuruna, suna kallo su, suna cikin azaba, suna shan wahala, suna musu dariya. Allah ce hal thuwibal kuffaru ma kanu yaf'alun, shin an yi wa kafirai sakamakon abin da suke aikatawa? Ƙwarai kuwa an musu sakamako, kuma sakamako wanda ya dace. To shine kuma Ubangiji subhanahu wataala zai ci gaba musu da bayanin abin da za su gamu da shi bayan tashin alkiyama wanda suke karyatawa, da kuma tambayar da za a yi musu na irin rayuwar da suka yi a nan duniya, wato shekara nawa suka zauna a duniya, shekara nawa suka zauna a duniya, duk da daɗin da suka ji da morewar da suka yi, yaya suke ganin daɗewar wannan zaman su a duniya. Wannan ita ce matashiyar karatunmu insha Allah. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh? Oh. Ni kuma na yi azarbabi na shiga.